Tinubu ya amince da kafa asusun gina ababen more rayuwa a jihohin Najeriya. Gwamnan Darfur a Sudan na son fararen hula su mallaki makamai. Gwamnatin Kaduna ta gargaɗi al'umma kan ɓullar annobar mashaƙo. Amurka za ta tura ƙarin jiragen ruwa a yankin Gulf saboda Iran. Akwai kuma labaran wasanni.
Burnley ta tabbatar da ɗaukar Nathan Redmond kan kwantiragin shekaru 2 bayan ɗan wasan ya bar Besiktas.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa asusun gina ababen more rayuwa a jihohin ƙasar 36 a wani mataki na ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shugaban ya amince da matakin ne a lokacin taron wata-wata na kwamitin kula da asusun raba kuɗin shiga na gwamnatin ƙasar FAAC da aka gudanar ranar Alhamis a Abuja. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake fitar, ya ce sabon asusun zai taimaka wa jihohin ƙasar wajen zuba jari a ɓangarorin sufuri da harkokin noma da gina tituna da kasuwanni da kiwon dabbobi da ɓangaren lafiya da ilimi, musamman a matakin farko, da wutar lantarki da ruwan sha domin haɓaka tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasar. Kwamitin ya kuma amince da ajiye wani ɓangare na kuɗin da ake rabawa a kowane wata domin taƙaita tasirin wahalar da za a iya samu sakamakon matakan cire tallafin mai da daidaita farashin dala tare da hauhawar farashin kayayyaki da za su iya haifarwa. Kwamitin ya ce daga cikin naira tiriliyan 1.9 na kuɗin shigar da aka samu a watan Yunin 2023, naira biliyan 907 ne kawai za a raba tsakanin matakan gwamnatin ƙasar uku, yayin da za a ajiye naira biliyan 790 a asusun. Wannan kuɗaɗen za a riƙa ajiyewa za su taimaka wajen samar da asusun gina ababen more rayuwa tare da aiwatar da wasu abubuwan domin tabbatar da an yi amfani da kuɗin tallafin wajen gina muhimman abubuwan ci gaba domin inganta rayuwar 'yan ƙasar, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Haka kuma kwamitin ya yaba wa shugaban ƙasar bisa matakin cire tallafin man tare da ɓullo da matakai daban-daban na tallafawa 'yan ƙasar domin rage musu raɗaɗin cire tallafin. Gwamnan yankin Darfur da ke yammacin Sudan, Minni Arko Minnawi, ya sake nanata kiransa na fararen hula su mallaki makamai domin kare kansu. Mr. Minnawi, wanda tsohon ɗan tawaye ne, ya yi kiran ne ya ce kiran ya zama wajibi idan aka yi la'akari da halin da yankin ke ciki a yanzu. A baya ma Mr. Minnawi ya yi makamancin wannan kiran sakamakon ƙaruwar fargabar da ake da ita kan ɓarkewar yaƙin basasa a yankin, wanda ya ƙunshi jihohi biyar, sakamakon yaƙe-yaƙen ƙabilanci da yankin ke fuskanta. A jiya ne dai ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta aike da jirage uku ɗauke da magunguna zuwa ƙasar domin tallafawa al'ummar ƙasar da ke fama da yaƙe-yaƙe.
Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya umarci ma'aikatar lafiyar jihar da ta gaggauta tura tawagar likitoci domin gudanar da bincike tare da ɗaukar matakan da suka dace kan ɓullar cutar mashaƙo a wasu yankunan jihar. Ma'aikatar lafiyar jihar ta tabbatar da ɓullar cutar a wasu garuruwan Kafanchan da ke yankin ƙaramar hukumar Jama'a bayan bayyanar alamomin cutar a wasu unguwanni a garin na Kafanchan. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan, Muhammad Lawal Shehu, ya fitar, ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakin ne bayan samun rahotannin ɓullar cutar tare da rasa rayuka a garuruwan. Binciken farko da ma'aikatar lafiyar jihar ta gudanar ya nuna cewa an fara samun ɓullar cutar mashaƙo a garin na Kafanchan tun farkon watan Yuli. Sanarwar ta kuma ambato gwamnan na yabawa hukumar lafiyar jihar bisa ɗaukar matakan gaggawa na daƙile yaɗuwar cutar tare da yin kira gare ta da ta ci gaba da ƙoƙari domin yaƙar cutar a faɗin jihar. A baya-bayan nan dai cutar mashaƙo na ci gaba da ɓulla a wasu jihohin ƙasar tare da rahotannin rasa rayuka masu yawa a wasu jihohin. Alamomin cutar dai sun haɗa da wahalar numfashi da zazzaɓi mai zafi da tari da kasala da zafin maƙogwaro da kuma kumburin wuya. Hukumar lafiyar ta kuma shawarci mazauna jihar da su ɗauki matakan kariya domin kaucewa bazuwar cutar a faɗin jihar. Amurka na shirin aikewa da ƙarin jiragen ruwan yaƙi da dubban sojojin ruwa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin ƙara tabbatar da tsaron teku sakamakon yunƙurin Iran na ƙwace jiragen ruwan kasuwanci a can. Hukumomin ƙasar ta Amurka sun ce Sakataren Tsaro Lloyd Austin ya amince da tura rundunar fafutuka ta USS Bataan da kuma runduna ta 26 ta jiragen ruwa zuwa yankin Gulf. Tawagar dai ta ƙunshi jiragen ruwa guda uku, ciki har da Bataan, wani jirgin ruwan dakon kaya ɗauke da sojojin ruwa kusan 2,500. A cikin wata sanarwa da ta fitar, babbar rundunar tsaron Amurka ta ce tura sojojin zai samar da mafi girma da sassauci da ƙarfin tsaron ruwa a yankin. Sanarwar bata ambaci sunayen jiragen ba, amma jami'an Amurka sun yi cikakken bayani kan sassa da ke da hannu wajen tura sojojin bisa sharaɗin sakaya sunansu don sanya idanu sosai kan shige da ficen sojojin. Har ila yau, an shafe makonni da dama ana kai harin jirgin A-10 a can domin mayar da martani ga ayyukan Iran. Iran ta yi ƙoƙarin kame wasu tankokin mai guda biyu a kusa da mashigin Hormuz a farkon wannan watan, inda suka buɗe wuta kan yadda wato kan ɗaya daga cikinsu. Jirgin na yankin na da nufin ba da kariya ga jiragen ruwa na kasuwanci da ke ratsawa a matsayin gargaɗi ga Iran. To yanzu kuma sai labaran wasanni.
Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran wasannin. Burnley ta tabbatar da ɗaukar Nathan Redmond kan kwantiragin shekaru 2 bayan ɗan wasan ya bar Besiktas. Ɗan wasan mai shekaru 29 ya zira ƙwallaye shida a wasanni 28 a kakar wasan da ta wuce, kuma yana da ƙwarewa a gasar Premier, inda ya buga wasanni bakwai a Southampton. Redmond ɗin ya ce ya daɗe yana burin sake buga gasar Premier, abinda Burnley ke yi yanzu wanda ya dace da burinsa. A cewarsa, kulob ɗin na da niyyar bunƙasa wasansa kuma sun fahimci darajar da zai iya kawo a ciki da wajen fili. An kai wa golan Italiya da PSG Gianluigi Donnarumma da abokiyar zaman su hari tare da yi musu fashi a gidansu da ke birnin Paris. Wasu mutane da dama ne suka kai harin tare da ɗaure su a gidansu da ke gunduma ta 8 a tsakiyar babban birnin ƙasar, kamar yadda majiyar 'yan sanda ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta Faransa. Daga nan ne aka ce sun tsere zuwa wani otal da ke kusa bayan da maharan suka tafi. Ma'aikatan otal ɗin ne suka sanarwa 'yan sanda kafin aka kai su asibiti. Rahotannin da ba a tabbatar da su ba a wani shafin yaɗa labarai sun ce maharan sun yi awon gaba da kayan ado da agoguna da kuma kayan alatu da kuɗin su ya kai euro 500,000. Ɗan wasan ya samu rauni kaɗan, yayin da abokiyar zamansa Alessia Elefante bata ji rauni ba, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. A wani labarin Kuma rahotanni na bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Netherlands Arnaut Danjuma na shirin komawa Everton aro daga Villarreal. An yi tsammani ɗan wasan mai shekaru 26 zai koma Toffees a watan Janairu, amma a maimakon haka ya koma Spurs a ƙarshen tafiya. Danjuma ya buga wa Bournemouth wasa daga shekara ta 2019 zuwa ta 2021, inda ya zira ƙwallaye 17 a wasanni 52 kafin ya koma La Liga da Villarreal. Ya buga wa ƙasarsa ta Netherlands wasanni shida, inda ya zira ƙwallaye biyu a raga, amma bai shiga cikin tawagar gasar Netherlands ɗin ba a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Ƙarshen labaran wasannin kenan. Fara'a TV daga Gusau a Najeriya.
To madalla, an gaida Nabila Khamis ɗauke da labaran wasanni. To kuma duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo maku labaran, musamman Nura Muhammad Mai Aful wanda ya tace labaran tsaf ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, sai kuma Nabila Khamis da ta karanto muku labaran wasanni, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.